الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin karatun Aljami'u Sahih lil Imam al-Bukhari. Muna cikin Kitabul Hajj. An ce za mu tashi babi na 124, babu ma yu'kalu min al-budni wa ma yutasaddaq, ko ma ya'kulu min al-budni wa ma yatasaddaq. Wato babin abin da zai ci daga abin da aka yanka na yankan hadaya ko na sauran dalilai, wa ma yatasaddaq. Me za a ci, me za a ba da sadaka daga ciki. Wa qala Ubaidullah akhbarani Nafi'un an Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma la yu'kalu min jaza'i as-sayd wan nadhri wa yu'kalu mimma siwa dhalika. Wa qala Ata'un ya'kulu wa yut'imu min al-mut'a. Ba dan Malam Mustafa ya ce ba sai ga kamar mun karanta wannan hadisan. Oh, na ƙarshe? To ba laifi, za mu yi su gaba ɗaya kawai. Wato, Ubaidullah Al'umari, Ubaidullah Ibn Umar, Ibn Hafs, Ibn Asim, Ibn Umar Ibn al-Khattab, wato sananne ne dai cikin malaman Madina. Ya ruwaice wannan hadisin min sigari tabi'i. Ya ruwaice wannan hadisin daga Nafi Maula Abdullahi Ibn Umar. Ya ce Abdullahi Ibn Umar ɗin yana cewa la yu'kalu min jaza'is saidi, ba a ci daga jaza'us said, watan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ku biya na said, na farauta, a dabban da aka farauce ta, abin da aka bayar a matsayin jaza ɗinta. Can dai kamar yadda Allah ya faɗa a Al-Ma'ida, ya ayyuhal ladina amanu la taqtulu sayda wa antum hurum man qatalahu minkum muta'ammidan fajaza'un mithlu ma qatala minan na'ami yahkumu bihi dhawa adlin minkum hadyan baligal ka'bati aw kaffaratun ta'amu masakin aw addu dhalika siyaman liyadhuqa wabala amrihi afallahu amma salafa wa man ada fayantaqimu Allahu minhu wallahu azizun dhun intiqam. Ba a ci daga wannan jaza ɗin. Haka nazar. Na uku, fidyatul adha, shi ma ba a ci daga ciki. Wa yu'kalu mimma siwa zalika, da abin da ba wannan ba ana ci, wato kaman hadyu tamattu'i, hadyul qiran, duka mutum zai ci. Wa qala Ata, Ata ya ce ya'kulu wa yut'imu min al-mut'a, wato in hadyu tamattu' ne mutum zai ci daga ciki kuma zai ciyar. Haddathana Musaddad, haddathana Yahya an Ibn Jurayj qala haddathana Ata سمع جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما يقول كنا لا نأكل من لحوم بدننا فوق ثلاث منن، فرخص لنا النبي صلى الله عليه وسلم فقال كلوا وتزودوا، فأكلنا وتزودنا. قلت لعطاء أقال حتى جئنا المدينة؟ قال لا. Wato wannan hadisin ga nan da isnadin shi daga Musaddad ibn Musarhad, daga Yahya ibn Sa'id, daga Abdul Malik ibn Jurayj, daga Ata, daga Jabir ibn Abdullah. Ya ce shi Sayyidina Jabir ibn Abdullah ya ce mun kasance ba mu cin naman a budin ɗinmu fiye da kwana 3, saboda hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na dafa ko lokacin da mutane suka zama suna cikin buƙata, suna cikin lalura, ya hana a aje fiye da kwana 3. Muka ce yayi kama da yanayin mu yanzu, ba wai na ce kar aje abinci fiye da kwana 3 wani, amma da kana aje na shekara sai koma aje na wata 6. A yanayin da al'umma take ciki, Idan al'umma ta zama cikin yanayi mai wahala, to shari'a taqtadi a samar da wasu hanyoyi da arziki zai kewaya. Ɗan kaɗan ɗin da ake da shi zai kewaya cikin al'umma. Idan da kana ba da zakar rubul ushri ne, sai ka koma ba da nisful ushri. Misali nake yi sosai sosai. Idan da wato dai a san yadda za a yi arziki ya ƙara kewayawa cikin mutane, abinci da ake da shi ya kewaya. Wannan shine hikimar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma na faɗa mana addinin musulunci gaba ɗaya matsala ce ta maqasid. Meye manufan shari'a da kaza, menene manufan shari'a da kaza? Wannan shine zai taimake ka wajen tanzil a cikin sababbin yanayuka. Wato duk halin da al'umma ta sami kanta, addini yana da amsa a cikin sauƙaƙawa. Inna Allah yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Ma khuyyira Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baina amrayni illa ikhtara aysarahuma. Rahma, tausayi, jinƙai, adalci, waɗannan dai usul ɗin, kyautatawa. To addini gaba ɗaya yana kewayawa a cikin waɗannan usul ɗin ne. Illa kawai aya za ta zo ta tabbatar maka da wannan asalin daga cikin waɗannan usul ɗin. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka ana cikin yanayi mai wahala kamar yanayin mu, shi yasa ina yawan ba mu hadisin ash'ariyun ko wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hum minni wa ana minhum. Wannan to kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma ash'ariyun hum minni wa ana minhum. Dan Allah mu kalli wannan maganar da kyau. Don Allah mu fahimta. Ya ce su daga ni ne, ni daga su ne. Wato ya kaman a ce dai yanda ya ce ma ansar ɗin nan ya ba su kansa. Sai ya aka faɗi kuma abin da suke yi. Kanu idza armalu fil harbi aw naqasa ta'amuhum fil madinati ko ta'amu ahlihim fil madina jama'u kullama kana indahum fi thawbin wahidin thumma iktasamuhu bainahum ala sawiyya. In wasu su suka zama ba su da abinci a gida, wane ya abincin shi ya ƙare, wane abincinsa saura kaɗan ba zai kai wata ba, wane ba zai kai shekara ba, wane yana da buhu uku ƙari akan buƙatansa, sai su zo su taru, sai su haɗa duk abin da suke da shi, a sami babban shimfiɗa, a shimfiɗa, sai kowa ya zo ya juye shinkafarsa, kowa ya juye, in masara ne na masara duk a juye, kowa ya juye nashi, sai a raba gwargwadon families. Kai kana da 'ya'ya biyu a gida, ka ɗauki abincinka kai da 'ya'ya biyu misali. Shine za mu fahimci sawiya ɗin, don sawiya adalci ne, ko ba ana nufin mai iyali da yawa da wanda bai da kowa duk su ɗauki abu ɗaya ba, an zama babu adalci har yanzu. Ko kowa sai a kalli yawan families ɗinsa a cikin community, a cikin unguwa ko a cikin dangi. Balle ma mu da muke yawan yin gidan dangi, ya gida da sasa daban-daban, wani yana cin talotalo, wani kuma ba shi da ko wara da zai ci. Duka waɗannan abubuwan tun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da muke so, za a ga wasu mu ma har taron maulidi muke masa, ko za mu tara kuɗi mu shekara muna tare don mu nuna soyayyen mu gare shi. To ga inda ya ce maka hum minni wa ana minhu, ka sauke soyayyen a nan mana, ko sai kai ma ka zama anta minan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa huwa minka. Ko ba haka ba? Sai mu zama mu ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam huwa minna wa nahnu minhu. Abubuwa ne masu sauƙi, ba wai dan an ce ash'ariyun shikenan kawai mu ta karantawa ash'ariyun ash'ariyun, kai sun sami babban rabo. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu ai kai ma za ka yi, za ka samu. Ko mu ma mu yi mu samu. Shi yasa nake ta, ba ni kaɗai ba, jama'a al'umma da yawa muke ta maimaita maganar zaurukan unguwanni ɗin nan da majalisun unguwanni. Mu koma unguwanninmu, mu koma unguwanninmu don Allah. Kar mu bar majalisun unguwanni ko zaurukan unguwanni ko kwamitocin unguwanni, kar mu bar su kawai a hannun mutanen da ba su da dama. Wato su ba su fito sun zo Abuja ba, ko ba su fita sun tafi UK ba, ko kasuwa ba ta tafiyan masu da kyau, suna zaune cikin unguwa, saboda haka su za su ɗaukan mana wannan ɗawainiyan. Ba za su iya ba, ba za su iya ba. Dole mu da muke jin kanmu mun sami dama, kowa ya koma unguwansu, kowa ya koma ƙauyensu, kowa ya koma rugansu. In an ce komawa, kalma ce nisbiya, ba sai ka bar Abuja ka je garinku ba. Daga nan in zuciyarka ta koma garinku ko ta koma unguwanku, ka koma.
Duk sati kuna da taro da za ku yi, za ku yi bibiya, ku ji duk abin da ake ciki, matsalolin ilimin yara masu tasowa. Kuna bibiyan wane wace makaranta yake, wane yaushe zai gama, yara nawa ne suka ci JAMB, yara nawa ne suka ci O levels ɗinsu, yara nawa ne muka tsaya muka yi ƙoƙari kowanne ya tafi makarantar da ya dace, suwa suka sami matsala, me yasa suka samu, ya za a samar masu da tsarin bita don baɗi kada su sami irin wannan matsalan. Wanda suka isa aure, a yi ƙoƙari a ga me aka yi akan rayuwansu, wanda marayu waɗanda suka rasa iyaye, ya za mu raba ɗawainiyansu, kai za ka ɗauki tufafinsu da sallah, kai za ka ɗauki abincinsu na rana kaza, kai za ka ɗauki, Allah ya iya mana. Za ka ɗauki nauyin karatun yaro ɗaya, za ka ba wasu abubuwa ne masu wahala ba. Ba wasu abubuwa ne masu wahala ba. Da ta na sani a aikace cewa da kuɗin umra ɗaya ko hajji ɗaya, kuɗin hajji ɗaya, kuma ka san dai cikinmu masu zuwa hajji duk shekara, shekara 20, 30 da suka wuce, duk shekara suna zuwa. Wannan fa mafi kyan ayyuka kenan. Ban ce kuɗin fati ba, dai yanzu na ji har suna ma fati ake masa. Har suna ba biki ba, har suna in ka je Kano taro ake yi kaman taron naɗa gwamna. Aka ce masu hali ana watsa kuɗi, ana bidiya, ana shirme. To, bari kar in ɗauki munasaba, kar a ce kamar ina discouraging kan zuwa umra ko hajji. Da naira miliyan 10, naira miliyan 10, za ka iya aje abinci a gaban maraya 100 kullum tsawon shekara guda. Maraya 100, maraya 100 kullum za ka ba su abinci da naira miliyan 10 shekara guda. Shekara guda. Saboda Allah, a unguwanku wanda za su iya ba da miliyan 10 guda nawa ne? A shekara, shekara, miliyan 10. Kuɗin fa umra ɗaya kenan ba, ko hajji ɗaya. Na talaka ma, na matsakaici ba na attajiri ƙwarai ba. Na attajiri ƙwarai wannan bai isa guzurinsa ba, bai kusa da isa guzurinsa ba ma. To saboda haka gaskiya muna buƙatar mu koma unguwanninmu, mu koma ƙauyukanmu. Kuma wannan maganar da muke yi, wallahi muna maimaita shi saboda matuƙan muhimmancinsa. Al'umman musulmi, al'umman arewacin Najeriya, muna wani yanayi mai matuƙan wahala da wato ƙiyam ɗinmu suna rushewa, suna rushewa da sauri, da sauri fiye da dukkan tasawur. Yanzu ana maganan wato al'umman da tafi da, in ka je wajen da ake tsare masu manyan laifuka, sai ka sami sunayen Joseph da Johnson da Jacob da wane ne guda takwas ko tara kafin ka sami Abdullahi da Abdulrahman. Yanzu ana neman a zama su waɗancan sunayen sun ɓace ko sun yi matuƙan ƙaranci. Duk wanda ka gani, muna nan aka fara bandits, mutane da yawa har manya a ƙasar nan na san su, ni a gabana ma wani babba ya zo yana jayayya, ba wani Bafilatani cikin masu wannan abin, ba Fulani ba ne, ƙala masu ake yi wannan banditry ɗin. Ana ganin don mene? Suna ganin bai kama da a ce Bafilatani zai wannan abin ba. Sun manta, sun manta mun bar gini ko tun ranin zane ko tun rani ake cewa. Saboda haka wallahi muna da aiki. Yanzu wannan gyaran wutan da ake a garin Abuja, an sanar za a riƙa ɗauke wuta wani lokaci zuwa wani lokaci. An ce min vandals sun ana amfani da wannan daman da an ɗauke wuta za su fara zuwa sace cables da menene, saboda sun san ba wuta yanzu. Gaba ɗaya an ƙoƙarin irin a riƙa ɗan dawo da wutan domin a tsorata su. Gaba ɗaya waɗanda wutan yake kashewa ake samun su, mafi yawansu duk musulmi ne, ko ka ce 90% musulmi ne. Yanzu zahiran irin abin da ke faruwa irin su Kano, kwacen waya ɗin nan da menene, sata, a haura a fasa gidajen mutane har kan tituna.
Ana zuwa ana fasa abubuwa marafiq amma ana kwashewa. Duk 'ya'yan musulmi ne ke wannan abin. To menene mafita? Mafitan fa kenan mu koma yaran nan kowa da unguwar da ya fito, da gidan da ya fito. Mu koma unguwannin nan, mu koma gidajen nan, mu gyaro abubuwan nan. Ba wani wanda zai gagara idan aka tsaya aka yi abin da ya kamata da kyau. To amma muna zaune kawai kowa ya wato rayuwansa ya koma talauci. Na'am, akwai talauci, amma talauci ba hauka ba ne. Muna da aiki, muna da aiki, amma dai za mu ci gaba da maimaitawa abin da iyakan fahimtar mu ya kai zuwa gare shi. Wannan shine mafi girman mafita da muke da shi. Mu koma garuruwanmu da unguwanninmu, mu tsaya mu kalli yara masu tasowa, mu ga mun tara waɗannan fitintunun a cikinsu, ba mu bari ya ci gaba ba. Allah ya taimake mu. Amma kana zaune kai a Abuja ko kana zaune a ƙasan waje ko kaza, dan da yawa yanzu, da yawa families, kamar yadda na taɓa faɗi shekara 4 5 da suka wuce, da yawa families da ka sani na masu ɗan hali sun bar Nigeria da iyalansu, ko su suna Nigeria iyalinsu, ko suna Turai, ko suna ƙasashen Larabawa. Suna ne dai suna Nigeria su. Da yawa duk wanda ya waiga zai ga jama'a. To amma wannan fa ba mafita ba ne. Dan duk inda mutum yake ba ƙasansa ba, sunan shi ko da ya sami citizenship, sunan shi second class citizen. Balle in ba ya da citizenship, yana nan a matsayin wani a makale ne da lokacin iƙama ya zo, residence permit, ya yi kwana ɗaya biyu bai yi ba, a firgice yake. Yana can yana bin layin yadda zai sami dama ya ci gaba da zama. Lokacin da muka gama zaman mu a ƙasar Larabawa muka dawo da karatu, da na dawo Nigeria, in ga ina yawo ba ID card aljihuna, ba passport, sai ina ji na wani daban, kaman an cire ni daga kurkuku. Zan shiga duk inda na so, ba wani ID card, ba wani passport. Ga rayuwata, ni ma ina da cikakken yanci, zan iya sa baki a lamarin da ya shafi ƙasa, zan iya kaza. Sai na ji ni wani mutum daban daga wancan wanda ya rayu a wancan ƙasan a matsayin mutum na biyu, ba mutum cikakke ba. Saboda haka duk wannan abin za ka ɗauki 'ya'yanka suka gudu da su ƙasashen duniya, amma za su je su rayu cikin zilla ne. Na gaskiya muna buƙatar mu ƙara dubawa, mu yi abin da za mu iya. A yi haƙuri, a nafsatu masdur ne, bai kamata in tsawaita wannan magana muna cikin karatu ba, amma ya ɗauke ni ne. Nafsatu masdur ne, a yi haƙuri. Ala kulli halin, wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake koyawa a can. Daga baya da aka sami yalwa sai ce to kulu wata zawwadu, ku ci ku yi guziri, tunda yanzu akwai yalwa, kowa yana da gwargwadon abin da yake buƙata na lalura, to shikenan ba komai, za ku iya ci, za ku iya guzuri daga ciki. Fa akalna wa tazawwadna. Qultu li Ata aqala hatta jina al-madina. Wato kulu wa tazawwadu mutlaq ne, mutlaq ne, tabiri ne mutlaq, almajiran usul ko. To saboda haka ne sai ya ce aqala hatta jina al-madina, wato shine ake ce mafhumul ghaya ko, wato ya ƙayyade da cewa fa akalna wa tazawwadna hatta ji'nal madina. Da ya ce hatta ji'nal madina, to ya fassara maganan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tazawwud ana nufin tazawwud na kan hanya kenan. Amma in bai kayyade ba, to shikenan za ku iya ci har ku zo madinan ma ku ci gaba da ci. Ina fata mun fahimta. So babu wannan mafhum din a wajen. Qala la, ya ce bai ce ba. Haddathana Khalid ibn Makhlad qala haddathana Sulaiman ibn Bilal قال حدثني يحيى قال حدثتني عمرة قالت سمعت عائشة رضي الله تعالى عنها تقول خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم لخمس بقين من ذي القعدة لا نرى إلا الحج، حتى إذا دنونا من مكة أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم من لم يكن معه هدي إذا طاف بالبيت ثم يحل. قالت عائشة رضي الله تعالى عنها فدخل علينا يوم النحر بلحم بقر فقلت ما هذا؟ فقيل ذبح النبي صلى الله عليه وسلم عن أزواجه. قال يحيى فذكرت هذا الحديث للقاسم فقال أتتك بالحديث على وجهه. Wani hadisin ga nan da isnadin shi daga Amratu bintu Abdurrahman, ta ce ta ji Aisha Ummul Mu'minin radiyallahu ta'ala anha tana cewa mun fita tare da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama a ranar 24 ko da 5 ga watan Zulqa'ada, 50 baqina, a 24 kenan dai, tunda wata kwana 29 ne a musulunci ko, watan kwana 5 kafin ƙarshen wata. La nura ila hajj, ba mu da manufa in ba mu je mu yi hajji ba, hatta idza da nauna min makkata, har lokacin da muka zo kusa da Makka, amar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lam yakun ma'ahu hadiyun idza tafa bil baiti thumma yahil, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ma waɗanda ba su da hadaya umarni su yi umra, wato tamattu'i kenan, in sun shiga su fara yin tamattu'i, saboda dalilai an lura da na ɗaya ba su da hadaya na yin kirani, na biyu kuma akwai ɗan lokaci, wato za su isa Makka akwai ɗan lokaci, dan ƙila an lura da gajiyansu da halin da suke ciki na datti da sauransu, to ba laifi su tahallul, kila kuma ga suna tare da iyali da sauransu. To addini kuma inna hadha ad-dina la yusrun ko walan yashadda ad-dina ahadun illa ghalabahu. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai musu umarni da tamattu'i. Qalat Aisha radiyallahu ta'ala anha, sai na Aisha Allah ya kara mata yarda ta ce fa dukhila alaina yawman nahri bi lahmi baqari, sai aka shigo mana ranan nahar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi bai yi tamattu'i ba, yayi umarni da shi, wanda ya sa malaman Hanabila suka tafi akan cewa shine mafifici tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni da shi. Bi lahmi baqarin, sai aka shigo da naman shanu. Fa qultu ma hadha, nace meye wannan? Fakila dhabaha an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an azwajihi, aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne yanka yayi wa iyalinsa yanka. Anan malamai sun yi saɓani, ka san malaman Malikiya sun tafi akan cewa ba a ishtiraki a cikin budin ko saboda layya, sai dai idan wani yana buƙatan nama wani yana buƙatan hadaya din, amma in dai a matsayin ibada ne to manufan ƙurba din ne, yankan ne, don haka kowa dole ya wannan taƙarrub ɗin shi kansa. To amma hadisai da yawa sun nuna cewa ana ishrak, to amma da yanda malaman Malikiya suka fahimci waɗannan hadisan. To zaba annabiyu an azwaji sallallahu alaihi wasallam an azwaji baya nufin cewa sanuwa ɗaya, domin baƙarin jam'u bakra ne, watan jam'i ne naman shanu. Saboda haka zai yiwu, kuma mun sani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam budin 100 ya yanka, saboda haka zai yi kowace daga cikin iyalinsa ya yanka mata nata daban. Illa mas'alan niyya kuma anan, shin mutum za a iya masa hadaya bai sani ba? To kaga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa iyalinsa yanka, yi masa hadaya, har an yanka har ga nama an kawo ba tare da sun yi niyyan cewa su ne za su yi niyya kafin mai yankawa ya yanka, kamar yadda muka sani dai a ka'idan hadaya ba. To amma da yake wannan hadaya ne na tatawwu'i, wato ƙari ne. Kamar misali idan rago ɗaya ya wajaba akan ka, in ka yanka guda 10, kaga guda tara nan ai ƙari ne. Saboda haka waɗannan ƙarin ba sharaɗi ne sai an yi niyya wajen yanka su ba. Qala Yahya fa dhakartu hadha alhadith lil Qasim. Yahya yace, wato Yahya ibn Sa'id kenan al-Ansari, yace sai na faɗi wannan hadisin ga Al-Qasim, Al-Qasim ibn Muhammad sananne dai, al-faqih al-ma'ruf ibn Abi Bakr. Fa qala atadka bil hadithi ala wajhi, yace Amratu ta zo maka da hadisin yanda yake, watan ta faɗa maka maganar yanda na Aisha ta faɗa. Dan dama Al-Qasim yana cikin waɗanda ake ƙaddamarwa a hadisin na Aisha. Ka san akwai wata ƙa'ida da malaman hadisi ke amfani da shi. Muharramai ana ƙaddamar da su a cikin hadisi na Nana Aisha. Wato, misali Urwatu ibn Zubair in ya ruwaici hadisi, to za a ƙaddamar da shi akan hadisin wanda daga Nana Aisha, wanda shi sai min wara'i hijab zai iya riwayan hadisin ta. Ko shi zai iya zama baina yadaiha ta gaya masa, ɗanta ne, muharraminta ne.
To saboda haka a baya daidai da wanda ba shi ba. To saboda haka Alƙasim a nan iya tabbatar, duk da Amratu ita ma tana cikin hadiman Nana Aisha wanda ta lizimce ta ƙwarai da gaske, ta fi kuma suka fi sanin hadisinta. Kuma kamar yadda muka ce dama ina yawan faɗin wannan, ba wata mace mai riwaya mai rauni. Duk wata mace cikin wanda suka ruwaici hadisi, ba ma wai a cikin tabi'ai ba, har a dukkan zamunna, in dai mace ce cikin ahlul isnad, to baka bukatan bincike akan ingancinta ko rashin ingancinta, ingantacciya ce. Babu dhabhi qabla al-halqi. Wato wannan babin yana magana akan yin yanka kafin watan ayyukan yawmun nahri. Mun sani yawmun nahar akwai ayyuka guda huɗu: ramyu jamratil Aqaba, sannan yanka, sannan aski, sannan tawaful ifada. Ko a ka'ida wannan shine tartibin a ka'ida. To amma manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tsaya wata rana, an ce bayan azahar ne yawmun nahar, bayan an yi sallah azahar ya tsaya yana mutane jawabi. Wasu ka ce yana khutba. To amma khutba ba dole ba a cewa ba wai khutba dole sai irin khutban da aka yi na Arafa ba misali, na kafin nan, ko khutban da aka yi da safe na yawmun nahari bayan sallan idi. A'a, in da an ce khutba kawai ana nufin dai nasiha, ko yana masu gargaɗi, yana karantar da su. To sai mutane suka yi ta zuwan mashi, wannan ya ce lam ash'ur halaktu qabla an anhur, lam ash'ur kaza, zabahtu qabla an anhura aw qabla an ahlika, aw haka dai. Kowanne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam komi ba wani abu da mutum ya faɗa cewa ya kaddamar cikin hudun nan da ake a wannan ranar face sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi if'al wala haraj, sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce mashi kai ba komai, duk yanda kai yayi, sallallahu alaihi wasallam. Kaga raf'ul haraj ko qa'idatu raf'il haraj, qa'idatu taysir. Muna maganar maqasid, gara mu riƙa tabbatar da su, ko ka'idan ɗauke wahala, ɗauke akan al'umma. To nan malamai sai suka yi ta maganganu. Wasu sai suka ce ai duk wanda aka da musamman ahlul hadith, malaman hadisi, sai duk wanda aka kaddamar daidai ne, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce if'al wala haraj. Amma su malaman hadisi ba fuqaha ba ne. Fatahum shay'un muhimmun jiddan a nan, wani abu muhimmi ya bace musu. Da gaskiya ina ce ba fuqaha, ina nufin ba ina cewa ba san fiqhu ba ne, hasha wa kalla, wallahi hasha wa kalla, la aqulu zalika. Idan magabata irin su At-Tabari, irin su Ibn Sa'ad da sauransu sun ce wa al-Imam Ahmad ba faqih ba ne, ni ban isa in ce ba, ni ban isa in ce ba. Da ina ganin kaman Nasiruddin Al-Albani ba faqihi ba ne, haka muka saba faɗi kawai kafin sabrin maganan mutum. Amma kwanan nan na saurari wasu karatuttukansa, na saurari wasu jawabansa, sai na gane a ina buƙatar ƙara bitan kaina a cikin wannan da'awar. Wato da'awata ta cewa bai san fiqihu ba da'awa ce bila burhan. To amma in na ce ba fuqaha ba ne dai, ina nufin fuqaha sun fi su sanin fiqihu. A matsalan fiqihu fuqaha ake komawa. Akwai wanda Allah ya haɗa ma, irin su al-Imam Malik, ko wannan su kimma ne, Allah ya haɗa musu komai a cikin fiqhu da hadisi nake nufi. Malaman Malikiya da sauran malamai suka ce a'a, ba ku ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a can ya ce khudhu anni manasikakum ba? Ai za a yi yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ne. Saboda haka dole a jera yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya jera. Kuma ba ku ga duka hadisan waɗanda suke zuwa sai su ce lam ash'ur ba, na manta, ban tuna ba, sai da na yi, ai a kuskure ne. Inna Allah tajawaza an ummati al-khata wan nisyana. Saboda haka duka waɗannan ababin kuskure ne, shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu if'al wala haraj, ban daga wanda ya ta'ammut, banda wanda ya yi da gangar, kawai ya zo bai yi jamratul Aqaba ba, ya wuce ya je ya fara dawafi na ifada, sannan ya zo ya yanka, koko sannan ya aski, sannan ya dawo ya yanka, sannan ya je ya huta, daga baya ya zo washe gari ya jamratul Aqaba da gangar. Suka ce a wannan alaihi fidiya, alaihi dam, alaihi dam. Saboda mene? Saboda shi da gangar ne ya canza wancan ka'idan ta huɗu anni manasikakum ta manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Amma wanda yayi a babin kuskure, wannan babu komai. Ko da yake har wannan din ma Wasu daga cikin malaman malikiyan da wasu malamai sun tafi akan har shi ma alaihi damun, amma dai wannan akalla za a ɗauki wannan hadisin na if'al wala haraj da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya dinga faɗi a wannan rana, la haraja, la haraja, la haraja. To kuma ka san shi wannan yana da alaƙa da faɗin gafaran Allah na wannan ranan da rahamarsa. Ko? A shehinmu yana faɗi nazala rabbi li yubahiyal malako bi mala'il hajji wa hina nazala qala afidu fazunubu ghufirat li kullikum kadhal uyubu sutirat. Ko? Wato manzon Allah sallallahu alaihi yana cewa ba a taɓa ganin shedan wulaƙantacce, ƙasƙantacce, cikin damuwa da ƙasƙanci da wulaƙanta irin na wannan ranan ba, saboda yawan abin da yake gani na gafaran Allah da rahamansa ga bayinsa. Saboda haka wannan a wannan babin ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan ranan baje kolin jin kai ne da rahama da ɗauke laifuffuka. Saboda haka kowa ya zo ya ce ya yi wani abu a ranar, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce if'al wala haraj. Don haka a ta mahangen da malamai suka fahimci abin kenan. Saboda haka ala kulli halin adhabhu qabla al-halqi, ko da yake asali dama dhabh shine kafin halq a asali, to amma dai kawai yana nufin kaddamar da wani akan wani. Shi yasa in ka lura da aka koma cikin hadisin sai aka ce su ilan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam amman halaka qabla an yazbaha. Watan azabhi qabla al-halqi ana so a ce zabh ne a farko kafin halq, ba ana so a ce hukuncin wanda ya aikata wannan ba. Watan kamar Imam Bukhari na so ya gaya maka a asali zabhu ake farawa sannan halqu, wata ana fara yanka ne sannan a je ai aski. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba sai da ya yanka wannan budin din nasa gaba ɗaya aka rabar da naman ya ƙare, sannan kuma ya ce to a aske gashin, ya zaɓi wasu ɗaiɗaiku sallallahu alaihi wasallam kuma yana raba masu silin gashi da mai ɗaya da mai biyu da mai uku gwargwadon matsayin kowa, ko yana aka riƙa kuma raba masu gashin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Gana har yanzu mu ma mutanen mu kowa ya zama al'ada, kowa sai ya ce shi ma akwai gashin a gidansu, ko kowa sai ya ce gidansu da gashin. Ko ya dai abubuwa ne da suke ginuwa akan kyakkyawan zato da fatan alkhairi da menene da haka dai Allah ya bada ladan kyakkyawan niyya. حدثنا محمد بن عبد الله بن حوشب قال حدثنا هشيم أخبرنا منصور بن زاذان عفوا عن عطاء، أنا شوى عن عطاء عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال سئل النبي صلى الله عليه وسلم عمن حلق قبل أن يذبح ونحوه فقال لا حرج لا حرج. أنا حديث ga nan daga Sayyidina Abdullah ibn Abbas da isnadin shi yace an tambayi manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi akan wanda ya aske kai kafin yayi yanka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace la haraj, babu komai. حدثنا أحمد بن يونس أخبرنا أبو بكر عن عبد العزيز بن رفيع عن عطاء عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال رجل للنبي صلى الله عليه وسلم زرت قبل أن أرمي قال لا حرج، قال حلقت قبل أن أذبح قال لا حرج، قال ذبحت قبل أن أرمي قال لا حرج. وقال عبد الرحيم الرازي عن ابن خثيم قال أخبرني عطاء عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم. وقال القاسم بن يحيى قال حدثني ابن خثيم عن عطاء عن ابن عباس. Watan dai wannan bambancin an ana da tahdis kawai na Ibn Huthaym. Qala Affan urahu an Wuhaib qala haddathana ibn Huthaym an Sa'id ibn Jubair an Ibn Abbas, isnadi daban kuma, radiyallahu ta'ala anhuma an النبي صلى الله عليه وسلم. وقال حماد عن قيس بن سعد وعباد بن منصور عن عطاء عن جابر رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. To, wato dai abin da ake nuna mana wannan hadisin ganan da isnadansa daban-daban Qala rajulun, Al-Hafiz Ibn Hajar ya ce ya yi nema bayan gajiya mai yawa da bincike mai tsanani, amma waɗannan wanda suke tambayar nan dai bai sami sunayensu ba. Dama dai ba shine muhimmi ba, muhimmi shine sanin hukuncin, ba sanin wanda ya yi tambayan ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zurtu qabla an armi, wata ya je ya yi dawafi ma na ifada din kafin ya zo ya jifa. Ka san jifa a ka'idan shi na Jamratul Aqaba ana yin shi daga lokacin shuruk ɗin rana zuwa lokacin zawa, saɓanin jifan kafin shi na waɗanda suke kafin wannan. Ana yin shi, afwan, waɗanda suke bayan wannan, daga lokacin shuruk zuwa lokacin zawal ake yi. Amma idan aka makara, dalili ya sa ba a sami yi ba har sai bayan zawal, ba komai. Wasu malamai sun tafi ma akan cewa in aka jinkirta shi ma ba komai har zuwa ranan akhiru ayyamin tashrik ne. Wato matukan akhiru ayyamin tashriki bai fita ba, ba komai za a iya yi. Daga cikin abin da na fahimta, wallahu alam, daga wannan hadisin la haraja la haraja din, wallahu alam, shine halin da al'umma za ta sami kanta na yawa, ta yanda idan aka ce za a yi tadafu akan abu ɗaya duk lokaci ɗaya, a ce duk al'umman da ta zo hajji yanzu za ta tafi ta Jamratul Aqaba gaba ɗaya, sannan daga Jamratul Aqaba gaba ɗaya a tafi Manhar a ce za a yanka, sannan daga Manhar gaba ɗaya a ce za a zo Halq, sannan daga wajen aski gaba ɗaya a ce za a tafi tawaful ifada, to za a iya riƙa samun cikowan da ya wuce yuyuwan control, ko ba haka ba? To sai ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya sauƙaƙa mana shekara 1400 kafin faruwan wannan cikowan. Shikenan, ba laifi sai a tsara wasu su fara yin wannan, wasu fara wata wannan, amma an koma fahimtar malaman madrasatu alil hadith kenan anan, na cewa ko an kaddamar an jinkirtar da gangar ba komai, la haraj. To amma ko da ainan kaga ba da gangar bane, shi kuma a babin nan ba a babin raf'ul haraj ne, kuma dama akan shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ta la haraja la haraja din, watan babin sauƙaƙawa ne ga al'umma, darura ce. Darura ce ga al'umma na cikowa, sai ya sa to a ce waɗannan su fara yin kaza, waɗannan su fara yin kaza, waɗannan su je su kaza, sai ya zama an rage wannan tadafu ɗin wanda zai iya haifar da har rasa rayuka da sauransu. Mun san dai ba iyaka abin da yake faruwa, duk da wato ƙoƙarin da ake yi na aga cewa an yalwata, an faɗaɗa, mutane sun sami yin ibadan cikin sauƙi, to amma tadafu ɗin har yanzu yana fin ƙarfin control. To wallahu alam, kila yana cikin abin da hikiman da za a ɗauka, wato daga yawan al'umma da ƙaruwansu, sai ya zama wannan shine hikiman sa, wallahu alam. Akhbarani Ata an Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala Qasim. To shine dai duka hadisin ga nan ya kawo shi da fuskoki da dama. A ƙarshe ga ya can cewa qala Hammad. Ina zaton wannan Hammad din ana nufin Ibn Salama. Wannan shine inda al-Imam al-Bukhari ya ta'aliqin hadisin sa a babin mutaba'a kawai a cikin wani isnadi. Saboda kamar da Ibn Salaman dukansu da Ibn Zaid duka sun ruwaita daga Qais ibn Sa'd. Ina jin hadisin shine hadisin Hammad ibn Salama. Wallahu alam. Ina ganin zamu takaita haka nan, mu bar abin da ya rage na lokaci don tambayoyi, don akwai bashin tambaya jiya. A jiya an yi tambaya akan mutumin da zai karɓi kamfani za ta bashi supply, ta sai kaya a wajensa Na yi kuskure cikin tasawur ɗin, a gyara mun kafin in ba da amsan. Ta sai kaya a wajensa alhali ba shi da kayan. Sai ciniki, ta siya a hannunsa akan naira goma goma. Shi kuma daga nan sai ya tashi ya je kasuwa ya nemi kayan, ko da kuɗinsa ko da kuɗin kamfani. Sai ya sami kayan a naira tara tara. Sai ya je ya kai wa kamfani da ta siya a hannunsa a naira goma goma. Sai ya kai wa kamfani da ta siya a hannunsa a naira goma goma, shi kuma ya ci ribar naira ɗai ɗai kenan. Akan wakalla, haka tambayar ka take?
Goma goma.
Good.
Ita take badawa, amma kuma ita ba ta san masu kaya ba, ina masu ainihin owners ɗin kaya. Sai ta ba kamfani Mr. A1, Mr. A2, irin nan abu haka. Kuma su za su nemo masu kaya. So ko da
Da ta fidda farashi.
Eh.
Da kuɗin wa ta shi Mr. A1 da AB za ta ba su kuɗi?
Bada ba.
To good.
Wannan farashin sai ta ce, okay, kai da aka baka a kamfani sai ta kawo misali farashi kaza. Su kuma kaya wanda suke kaiwa ga masu masara ke suya wanda ke so akwai dama suna da masu kawo kaya, kamfanonin suna da masu kawo kayansu. To su kuma in suka kawo sai su ce aka PO wanda ya kawo kaya kenan, ainihin mai kaya shi kuma sai a ce masa, okay, an fidda farashi akan naira 600 shida, kai kuma da mai kaya, okay, an bani akan 600 shida, kai kuma nawa zaka sai dama? Sai a ce, okay, an rage ma naira 5 ko naira 1 ko naira 10, sai ku yi sulhu da shi. In ka kawo kaya sai a sauke a kamfaninka, kai sai a shigar da invoice din da su sai ta tashi sai ta biya ka kamfaninka.
Kai kuma sannan sai ka biya mai kaya? Na gane. Sai yau ma na fahimci tambayan. A kamfani ta ba da farashi, ta baka aiki. Kaman a ce ta baka supply. Ka je ka kawo mata kaya. Sai kai kuma ka je ka sami mai kaya. Sai mai kaya ya yadda ya sayar. Ya sayar. Amma kai, wata inda kuskure yake kawai a nan, zan gyara ne kaɗan cikin wannan mu'amalar za ta miƙe. Ya sayar wa kamfani naira 500 500 ne kamfani ta fitar da kuɗinta. Ya siyar naira 500 500, amma ya baka naira 50. Ya baka naira 50 a matsayin ladanka na wahalanka na services da ka yi na shiga tsakani da nemo takarda da sauransu. Naira 50 naka ne, shi kuma ka bashi naira 450.
Haka ne, malam.
Wannan babu illa a ciki.
Alhamdulillah.
Ina fatan mun fahimta. Inda za a yi shi da wannan sura, shi kamfani ya siyar ma, da kuma kamfani ya sayar ma da wasu takardu za a amfani, wannan ba wani damuwa ba ne. Amma dai shi farashin kamfani sananne ne gare shi.
Malum.
Ina fatan mun fahimta. Sananne ne gare shi. Kuma shi da ya kawo kaya, kamfani yake nufin sayarwa. Amma tunda kamfani tana da wakilai, to ya sayarwa kamfani ta hanyar wannan wakilin.
Haka ne.
Kuma ya yarda wakilin ya ɗauki kaza, si'iri muhaddad a daga cikin kuɗin, to babu laifi. Inda illa yake, mai da cinikin ciniki biyu, alhali ciniki ɗaya ne. Ka gane? Mai da cinikin ciniki biyu, Alhali ɗaya ne. Don da aka mai da shi biyu, sai ya koma lokacin da kamfani ta sayi masara a hannunka, kai na farko baka da masara. To kaga ka sayar da abin da baka da shi kenan. Ta sayi, ta siya akan ₦500, alhali baka da shi, amma tun da farashi ta baka, je ka nemo, ga farashin da za mu siya, sai ka samo wanda yake da shi akan wannan farashin zai iya saidawa. Ina fatan mun fahimta. Kuma kai ma za ka sami wani abu, kuma baka ɓoye mashi farashin kamfani ba. Inda ka ɓoye mashi farashin kamfani, haramun ne. Baka ɓoye mashi farashin kamfani ba. Kamfani ta fitar akan ₦500, ka yadda a siyar akan ₦500, ni kuma in sami ₦100, kai 400, ce na yadda, shikenan, lada ne na hidima. Amma ka ce na saya a hannunka akan ₦400, sannan ka je ka siyar wa kamfani akan ₦500 bayan ta riga ta haddada farashi, to nan ne kuskure. Da bata haddada farashi ba, shi ma kamfani bata sa farashin ta ba, ta ce je ka nemo kaya zan saya, kaga babu aqd mulzim, babu wani agreement mai tilastarwa wani, je ka nemo kaya zan siya. Shine suke ce ma bai'ul amiri bishira. Ina fata mun fahimta. Je ka nemo zan saya, ba su sa farashi ba, sai ka je kuma sannan har ma a nan ma zan saya, kila za a iya ɗan haddada farashi amma ba muhaddad ba, zan saya ba zai gaza kaza ba, ko aƙalla daga irin su farashi kaza zuwa kaza, ko irin dai wannan dai, ko a khibranka ka san kamfani ba ta siya ƙasa da kaza. Sai ka je ka sami mai kaya, sai ka saya a hannunsa bashi, bashi za ta siya, ba ta faɗi kuɗi ba, sai ka je ka samo bashi a hannun mai kaya akan ₦100 100, sai ka zo kai ciniki da kamfani, sai ta siyar maka akan ₦10,000 10,000, ta siya a hannunka, sai ka ɗauki ɗari ɗarin mai kaya ka biya shi, babu illa. Ina fata mun fahimta. Saboda ba a ƙulla wannan cinikin tsakaninka da kamfani ba da farko, saboda haka baka siyar da abin da baka da shi ba. Kamfani ta nuna maka ragba ne, ta nuna bukatan ta ne na buƙata, interest ta nuna, sai kai kuma kai amfani da interest ɗinta, sai ka je ka sayo kaya. To amma a nan matsalan talakin rukban kuma zai zo. Sai da ya zo sai ya ji labari, wai ai da ka je kamfani a 10,000 10,000 ka siyar, albin da ka siya a hannunsa a ɗari, sai ce ban yadda ba. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi dama, yana da khiyar, khiyarul fashi. A nan zai iya cewa ban yarda da cinikin nan ba, a warware, zan siyarwa kamfani da kaina. Bari in gama, akramakallah, bari in gama. Ina fatan mun fahimta. Yana da yanci, shari'a ta bashi. Shine talaqqin rukban. Ka gane? To ga wata siga wadda ita ce nazata jiya: sayar da abin da baka mallaka ba, sai ka yi agreement da kamfani ka siyar mata, ina son mota iri kaza ko shinkafa ton kaza, ka siyar, na siyar maki da kowane ton ɗaya akan naira miliyan kaza, ai agreement, zan kawo nan da sati ɗaya. Sai ka ruga a guje, kila ma ka karɓi kuɗi ko ba karɓi kuɗi ba, kaga dai kun ƙulla ciniki. Sai ka je sai ka sami wani, sai ka saya a hannun shi, sai ka zo ka sayar wa kamfani. To bai halatta ba. Ka gane? Saboda lokacin da ka siyar wa kamfani, ka siyar da abin da baka da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum ya siyar da abinci da baya da shi. To a nan malamai sai suka yi saɓani da bai mallaka ba. Watan naha an bai'i ta'ami qabla qabdihi, qabla qabdihi, da wani lafazi ya zo bai'i shay'i. To amma dai bai'u ta'ami shine lafazin da ya fi sanuwa da inganci. To a nan sai aka yi saɓani zuwa ƙauli guda huɗu. Sai wasu malamai suka ce duk abin da ba abinci ba, duk abin da ba abinci ba za a iya sayarwa qabla qabdi. Naka idan mota ne, idan waya ne, idan kyamara ne, idan duk wata mu'amala banda abinci, za a iya wannan mu'amalan a ciki. Abinci an sa a ciki ne saboda laluran bukatan ɗan adam da abinci, ba a san wannan ihtikar ɗin da monopoly a market ɗin abinci, dan a bar shi ya yalwatu cikin al'umma, da saboda lalura ne.
Wasu kuma malamai sai suka mai da abinci da nasi ya ce, sai suka ce ana nufin abin da ake aunawa. Saboda haka sai suka ce ba a siyar da kullu mauzunin wa makilin, saboda matsalar riba ko? Ka san illatun riba da aka sani da sauransu. To ba a siyar da kullu mauzunin wa makil, da abin da ake aunawa da kilo ko wazan ba za a siyar da shi qabla qabdihi ba, amma duk abin da ba haka ba za a siyar. Wasu kuma sai suka ce a'a, kullu mat'umin wa mashrubin, mazhaban Malikiya, da abin da ake ci ko ake sha, ta'am ɗin nan sai suka ɗauke shi a matsayin ci da sha, saboda ka san ta'am ya ƙunshi duka biyu. Wasu kuma sai suka ce a'a, Ahnaf kenan, suka ce kawai banda gida da fili. Za ka iya siyar, ba za ka iya siyar da komai ba qabla qabdihi, amma za ka iya siyar da gida da fili qabla qabdihi, saboda shi qabdin shi suwari ne, ba haƙiƙi ba ne, ko ba karɓa kake ka sa aljihu ba, ba ɗauka kake ka canza mashi waje ba, ko ba shiga account ɗinka yake yi ba, yana nan a inda yake. To saboda haka aqar da fili za ka iya siyarwa kafin qabd a ganin su. Don haka ka shiga cikin sayan wani fili baka gama biya ba, kana da laluran kuɗi, za ka iya ciniki da wani ka saida masa ko nawa ne, ka je ka ƙarasa biyan kuɗin kai ainihin wanda ya siyar maka na farko, ba komai a ganin su. To saboda haka a taƙaice na dai ba da wannan kawai a babin tausiya, amma kaga abinci dai har yanzu ijma'an ba wani malami da ya yarda cewa za a sai da abinci kafin a yi kabdinsa. Ina fatan mun fahimta. Ba wani malami da ya yarda za ka iya sayar da abinci kafin kai qabd, watan kafin ka mallaka. Sai ka mallake shi za ka siyar da shi, amma za ka iya a baka supply, akdul muqawala kenan. Ko a baka supply, mun baka supply ka je ka kawo mana abinci, za mu siya kaza kaza kowane ton akan kaza misali, ko za mu siya kowane ton a kimanin kaza, amma ba a sayan ba. Za mu saya kowane ton akan kaza, kaga ba a sayan ba, ko ba haka ba? Kai kuma sai ka je ka nemo. Kaga in ka zo ba ka yi ilzamin su da saye ba. Abinda malamai suka ce a nan a cikin bai'ul amir bishira shine zai zama akwai wani nau'i na commitment. Idan da za a zo ba a siya ba, to akwai ladan wahala da za su biya, saboda su suka sa ka je kai wahala. Bai zai zama su sharaɗi ba. Haka kuma da abincin zai ɓace a hanya ko ya lalace, ba zamana a kansu, dan ba a yi act ba, ko? Amma dai ladan wahalan ka na nemowa da sauransu, inda za a zo su ce kai mu ba mu son wannan, bai mana ba, bai yi meeting standard ɗinmu ba. Tunda dama ai ba ku yi act ba, alƙawari aka yi. To a nan babu laifi, za ka iya akan wannan ka je ka nemo daga kasuwa ka saya ka kawo masu akan alkawarin in ka kawo za su baka riba. Sai ku yi ciniki bayan ka kawo, kaga abin da ka mallaka ne ka kawo masu sai su baka kuɗi. Ina fatan mun fahimta. So Allah ya taimake mu. Kuma ina fatan na amsa tambayar.
Assalamu alaikum.
To alhamdulillah.
Assalamu alaikum Maulana.
Bari ya gama shi mai tambayan tukuna, akramakallah.
Kamar yadda malam harkan property, misali kamar a nan garin misali, za ka ga misalin kamar kai ne kake da takardan misali a ce for example, so sai ka bani bisa aminci, sai ka ce kana neman misalin ₦100 misali, so sai ka bani takardan mamun kenan, sai da na tafi ni kuma sai na samo naira wanda ya saya fiye da haka, amma watakila sai ban gaya maka ba saboda dama kai ka ce man kawai.
Ai bai halatta ba. Ai bai halatta ba kaulan wahidan. Ai shi kai a nan ba mai saye ba ne, kai zabun, me ake cewa, kai dillali ne. To tunda dillali ne, ai ba ka da haƙƙin ka ɗauki kayan mutane ka sayar da wani farashi daban ka ɓoye masu, kwata-kwata bai taso ba. Da bambanci da akan ya siyar maka ka siya bashi. Ka gane? Shi wannan wani abu daban ne. Ka na siyar maka da filin nan, ka siya miliyan 100, sai ka je ka sami wani mai siya miliyan 200, sai ka siyar mai, sai ka zo ka biya miliyan 100. Wannan daban ne. Sai dai in yi je ce bai yadda ba, idan irin wannan na shiga talakin rukuban yana shiga cikin abin da ba abinci ba misali, to da sai a ce haka. Na akramakallah malam dai Alaramma. Okay. A bashi, ai bashi nau'in mu'amala ne. Ai bashi mulzim ne. Shi akdi baya da alaka da bashi in ba a bai'ul ina ba.
Kaga shi kuma bai'ul ina shi kan shi mutumin ne, ko shi kan shi mutumin ne shi ma kuma. Kaga ai har a ci ma malaman Shafi'iya sun tafi akan ba komai. Misali, sai ka zo wajen mutum kana buƙatar ₦100,000, amma shi kuma yana son in zaka biya shi sai 150,000. Da ka zo wajen shi a shago, yana da ruwan nan, sai ka ce, "Sayar min da wannan ruwan 150,000, zan biya ka bayan wata 2." Sai ya siyar maka da ruwan, ka karɓi ruwan a 150,000. Sai ka ce, "To gashi kai kuma siya a wajena na ƙadan 100,000." Sai nan take ya karɓi ruwan, that same ruwa da ya siyar maka 150,000 bashi, sai ya baka, kai kuma sai ka bashi dubu, sai ya baka 100,000, sai ka mayar masa da ruwansa. To kaga a nan zari'a ce zuwa riba. Wannan ne dalilin matsalan saddu zari'a da kake ji malaman Malikiya suka yi ta sa'in sa da malaman Shafi'iya a kai. Aka kawo mas'alatul menene menene a mas'alatul menene ake cewa anniyyati ko alqusud, dukhulul qusudi fil uqud. Malaman Shafi'a suka ce ai ba ruwan kasuwanci na saya na siyar da lafuzza, ba ruwan shi da niyyar zuciya. Saboda haka a wajen su wannan mu'amalar ta yi. Malaman Malikiya da mafi yawan malamai suka ce a'a, wannan ƙofar riba ce aka buɗe, aka wage ta ma, ba aka buɗe ba, ba an buɗe ta ma ba ne, a an buɗe ma an karya keys ɗin, ko ba haka ba? Saboda haka suka ce san ba zai yi ba, wannan riba ne, sai dai inda ba daga mai sayan shi kan shi ba ne. Misali, kana neman ₦100 wajen Malam Abdullahi, shi kuma Malam Abdullahi yana sai da motoci, kana neman miliyan 10 misali, sai ka je ka karɓo motar miliyan 15 a wajen Malam Abdulrahman, rance za ka biya Malam Abdulrahman, sai ka kawo wa Malam Abdullahi ya siya cash miliyan 10, ka sami miliyan 10 ka ci gaba da harkanka. Wannan ba illa, saboda mutumin ya canza. Amma in ya zama shi kanshi yana sai da motocin nan naira miliyan goma goma, sai ka zo ka ce na siya miliyan 15, sai kuka siya akan zan biya bayan shekara ɗaya, aka gama ciniki, aka baka takardu bashi, sai kuma ka ce, "To ni kuma na siyar maka miliyan 10, ba ni miliyan 10 yanzu na." Sai ka karɓi miliyan 10 a hannun shi ka tafi. To malaman Malikiya da yawa daga malamai ba su yarda da wannan mu'amalar ba. Saboda haka shi bashi, abin da nake son ce, baya da wani alaka da wannan cinikin. Sawa'un bashi ka siya wajen wanda ka siya, da kuɗi ka siya, wannan wani abu daban ne. Ina fatan ka fahimta. Matukan dai kun ƙulla ciniki. Wai tambayoyin ga sunan da yawa. To naka.
Shi ne kuma Alƙasim Ibnu Yahaya kuma me
A Alƙasim ibn Muhammad dai. Alƙasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr.
Na'am, na fahimta. Na'am.
Dan Nana Aisha ne.
A shukran, a wannan.
Dan uwanta.
Wannan wadi.
Na'am. To ga malam tukuna, ga malam, sannan sai mu dawo. Na'am.
Maulaya, masu sai da sana'ar gidaje da filaye, wani lokaci yakan ɗauki lokaci mai tsawo kafin a saida. Shin duk lokacin da suka saida suna iya fidda zakar a lokacin?
Ya tambaya mai kyau ƙwarai. Wallahi tambaya mai kyau ƙwarai. Ina son wannan tambayan. Ya ce masu sai da filaye da gidaje sukan ɗauki lokaci mai tsawo kafin su saida. Shin duk lokacin da suka saida za su fitar da zakkan wannan kuɗin a lokacin da suka sayar? Abin da yasa na ce tambaya mai kyau ƙwarai, da ina ba da amsa da wata amsa daban. Amma yanzu na fi son wata amsa daban. Idan kana sai da filaye da gidaje, filayenka da gidajenka urudu tijara ne. In lokacin zakkanka ya zo, sai ka yi musu value, sai ka yi musu value, ka haɗa su cikin kuɗinka na zakka, ka fitar da zakka. Na fi son wannan fatawan yanzu. Ina fatan mun fahimta. Na Ban gane bilkiyas ba. A ai value aka ce, kima. Za ka yi musu value. Ka san kima shi ma akwai matsala, matsalan tana da tsawo ƙwarai. Shin kuɗinsu na kasuwa ko kuɗinsu na sari a wajenka? Shi ma wannan wata matsala ce, ban buɗe ta ba. Ban buɗe ta ba. Saboda shi kanshi urudu tijara ai gaba ɗaya ba nassi ne ya kawo zakkan shi ba. Ko ba haka ba? Gaba ɗaya zakkan urudu tijara ai ba daga nassi aka same shi ba. Zakka marratan wahida, ko da gidan yayi shekaru ana watan aqwal din na da yawa a cikin wannan matsala. Daga cikin aqwal din wanda da muke bayarwa shine ka bari duk wanda ka siyar kai lissafin zakkan shi a daidai wannan kuɗin, ka fitar da zakkan ka bayar. Iskal din da ke tattare da wannan, amma ba wani iskal ne mai yawa ba, saboda mas'alatul haul ba sharaɗi ne a zakka ba, sharaɗi ne a wasu nau'o'in zakka. Ya danganta da me aka yi ilhaƙin property. An yi ilhaƙin shi da kaman kayan noma ne, ko an yi ilhaƙin shi da zahab da fidda ne. Idan an yi ilhaƙin shi da kayan noma ne, to ai ba sai hatta ya hula alayhi haulu ba. In kana da gona, duk wata tana fitar da famara, duk wata tana fitar da ‘'ya'yan itace, ai duk wata za ka yi zakka, wato haƙƙahu yawma hasadihi. Ko ba haka ba? Duk wata zakka na kanka. Saboda haka ba haul ba sharaɗi ne dole a kowane nau'in zakka ba. Saboda haka malaman da suka ce duk in an siyar za a yi mashi zakka sun yi ilhaƙin shi ne da kayan gona. Kayan gona sai ran da aka sami hasad ɗin shi ake zakkan shi. So in ya shekara 10 baka siyar ba, sai bayan shekara 10 za ka yi zakkan shi. In bayan shekara ɗaya, bayan wata ɗaya ka siyar, duk wata sai ka fitar da zakka. Ina fatan mun fahimci wannan. Wannan ƙauli sananne ne, ƙaulin wasu malamai ne. Wasu kuma suka ce a'a, za ka jira sai lokacin da ka siyar ko shekara nawa ne sai ka fitar mashi da zakka ɗaya, matukan bai gaza shekara ɗaya ba. In ya gaza shekara ɗaya, to za ka yi ilhaƙin shi da zakkanka na lokacin zakkanka, saboda ba za ka fitar ma abu ɗaya zakka fiye da sau ɗaya a shekara ba. Ina fatan mun fahimta. Saboda su sun yi ilhaƙinsa da dirhami da dinari da urudu tijara ne, kuma ya fi kama da su. Ina fatan mun gane. To amma ni yanzu kuma na ɗauki ƙauli na ukun daban da waɗannan ne. Shine cewa ba ma wani maganan jiran ka siyar ko kar ka siyar. Kana da filin nan na saidawa ne a kasuwa yake. Kana da gidan nan na saidawa ne a kasuwa yake, naka ne. In lokacin zakka yayi, a yi maka valuing ɗin shi ka ba talakawa haƙƙinsu. Tare da sauran duk yawwa, sai ya zama ba ka da kuɗin, in an haɗa abin da kake da shi ba za ka iya samun wannan cash ɗin ba. To shikenan, ana bin ka bashin zakka har ran da ka samu. Ko kuma ka karyar da wani abu ka sayar don ka sami suyula ɗin ka ba talakawa dukiyansu. Ko baka siyar ba, ai kayan kasuwa ne. In kana da kaya a shago, gold da azurfa, ko kana da kaya a kasuwa kana saidawa, shin sharaɗi ne sai ka siyar in lokacin zakka ya zo za ka yi value ɗin su kai zakka? Sharaɗi ne? Haka shi ma wannan urudu tijara ne. Ni na tafi akan wannan kaulin, kuma shine kauli mafi da mafi yawan malamai suka tafi, domin ita zakka mas'ala ce da maslaha ce ta talaka. Saboda haka duk inda maslahan talaka tafi, to nan ake maili. Illa akwai mas'ala ɗaya a babin noma, shi ma kuma jiya an yi tambaya akan noma, na ce ina da magana a babin noma. Shi kuma ni na fi tafiya tare da maslahan manomi, saboda yanzu noman zamani za a kira sallah.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول
Amma ina fatan mu sami lokaci mai faɗi in yi wannan bayanin na noma, don in na faɗa zai iya ɗan ba da ishkalin rashin fahimta. Ina fatan samun isasshen lokaci. Noman da ake yanzu, mutum ya noma buhu 100, kawai shikenan sai a ce zakkan shi buhu 10 idan noman damina ne. No, gaskiya ba haka bane. Dole dole sai an cire mu'una. Kuɗin taki sai an ware an fitar. Kuɗin ayyuka na seeds, wato Dr. Idris ya yi min wannan tambayan kwanaki, ban san ko na amsa ko ban amsa ba. Yana cikin dalilin da yasa nake ta son magana akan matsalar. Kuɗin ayyuka na lalura, banda wahalan shi na jiki da sauransu, banda wannan. Kuɗin ayyuka misali irin ya sai seeds da tsada, ya sai taki, ya sai wasu abubuwa dai, duk sai an cire masu kuɗinsu. Abin da ya saura shine abin da ya noma. Ina fatan mun fahimta. Daga wannan abin da ya sauran za a cire ushra. Za a cire ushra. Ina fatan mun fahimci wannan. To da Allah a bani lokaci zuwa gaba mu ƙara faɗaɗawa a cikin wannan matsalar. Amma dai na gamsu ƙwarai da wannan matsayi. Domin da yawa daga manoma yanzu duka abin da za su samu a noman in ba a yi hankali ba wani lokaci bai kai wannan ushirin ba ma da za su bayar da zakka a wasu nau'o'in abubuwan da ake nomawa. Saboda haka ba hikimar shari'a wannan bane. Hikimar shari'a 1/10 abin da ya samu ne. Banda fi'ilan wahalansa da kwakwalwansa da jikinsa, wannan ba za a ce a cire masa wani abu ba. Amma kaman takin da ya siya wanda ya zama dole sai an sa, kaman iri mai tsada da ya siya da sauransu, to wannan duk sai an cire su, sannan a fitar da ushirin abin da ya ragu, shine ushirin nomansa, kuma shine za a yi wa zakka. Wallahu a'lam. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, kamar game da mai siyan kaya, kamar a ce kayan ₦10 ka siye shi ₦15, sannan kuma ka siyarwa da mai shi ₦10, ko kuma ka je ka siyarwa da wani a wata mazhabar. Malam, to a waɗannan wanne ne ake ganin Allah ya fi yarda da shi a wannan hukuncin?
A'a, in ka je ka sayar ma wani, ai duk malamai ba wanda ya ce laifi ne. Sai dai in mai shin ya haɗa baki da wancan wani ne, wannan kuma tsakaninsu. Amma in dai wani daban ka siyarwa, ai ba wanda ya ce haramun ne. Na sai kaya saboda ina buƙatan kuɗi. Sai na zo wajenka kana sai da motoci, sai na sai motar miliyan 10 a wajen akan 15 miliyan bashi. Sai na je na ɗauki wannan motar bayan ta zama tawa, na siyarwa wani akan 10 miliyan. Ba malamin da ya ce haramun ne. Sai dai bayan da ya fi kamata a gina mu'amala cikin al'umma ba kenan. Da me yasa ba za a sami wani ya baka bashin wannan miliyan 10 ba? Me yasa za a yi ilja'in ka da sai ka karɓa a wajen wani, ka je ka sayarwa wani, ka yi asarar miliyan 5? Ban san ko ka fahimta ba. Amma inda ina take shigowa shine ka siyarwa wanda ka saya a wajensa, shi a wajen shi ka siya bashi, sannan ka mayar masa wannan abin da ka siya yanzu ya baka siyula, ya baka na cash, kuma da bambancin farashi, ka karyar masa alhali a wajensa ka siya. Dama manufanka kuɗi ne ba kayan ba. To wannan shine malaman Malikiya da mafi yawan malamai suka tafi akan haramun ne, saboda zari'a ce, ƙofa ce zuwa riba. Ina fatan ka fahimta. Eh, ba komai a wajen ma su. Abin da yasa malaman Shafi'a suka ce ba komai, sun kalli uqud ne, watan mu'amala ta aqd, cinikayya da makamantansu. Sai suka ga niyya ba ta shiga cikin uqud, niyyar zuciya. Ba ruwan shari'a da niyyar zuciya a wajen aqdu. Ko shi yasa da za ka zo abin da ka lafasta kawai da shi shari'a take amfani. In dai abin da ka lafasta bai nisa da za ka faɗa abu, sai ka ce, a ni wallahi ba niyya na kaza ba, niyya na kyauta. Oh. Ko ka ce da Allah siyar mun da wannan abin ₦10, sai ka ce okay to na baka, na baka, okay to na baka. To wannan kabul din naka sayarwa ne ba kyauta bane. Za ka ce ai lafazi na kaza. To abin da dai nake so in ce, su a wajensu abin da ya bayyana kawai na zahiri da shi ake amfani da shi.
A wajen malaman Shafi'iya ba ruwansu da menene niyyanka a zuciya. Aqd baya da alaƙa da niyyanka a zuciyanka. Kamar wannan suna ganin an yi shishigi ne cikin mu'amala. Ina da 'yar littafi da na rubuta, bata dai ban fitar ba, ban tabidinta ba, da unwanin Mura'atul Qusudi fil Uqud. Akwai ta, amma muhimmin abu dai, wato su a wajensu niyyan zuciya bai da alaƙa da zahirin mu'amala. A zahirin mu'amala ba haramci, don haka ba haramci. Shi yasa ai nake cewa ni kaga yayi kama da ina, amma ni ba ina bane wannan. A wajena shine hakikan adalci ma. Masu neman bashin banki ai ta wahala, har bankunan musulunci, dan har bankunan musulunci maganganun na da yawa. Ba mu so mu discouraging abin da aka jingina wa musulunci, shi yasa dole za mu riƙa goyon bayan bankunan musulunci, amma har su ma maganganun na da yawa, na da yawa wallahi. Abubuwan da ke ƙasa akwai yawa. To maimakon a dinga wannan, inda bashin da gaske ake so a bayar kuma ba a cuta, tunda kullu qardin jarra naf'an fa huwa riban, mun yadda da wannan. To in ka zo karɓan bashi a bankin musulunci, maimakon su baka da sunan a'a za su taru da kai su sayayya, za ku saya tare, za ka riƙa biya, al-ijarul muntahi bit tamliki, a'a kaza, a'a duk, maimakon wannan za mu baka, inda taimako ake son yi. Nawa ne gold a yau? Ga gold mun baka gram 1,000, gram 1,000. Kai kuma ka je kasuwa ka sai da gram 1,000 nan a value shi na ranar. Ran da ka tashi dawo masu da kuɗi, ka dawo masu da gold gram 1,000. Ko da ma baka je kasuwa ka sayar ba, ka sayar masu, matukan baka karyar ba. Gram 1,000 na saya, nawa za ku siya? Suna da wajen sai da gold kuma a cikin banki. Nawa za ku sai gram 1,000? Na siyar maku, ku bani naira, dan shi ake mu'amala da shi a Nigeria. Ran da ka dawo, je ka wajen gold ɗin banki, sayi gram 1,000, ka je ka mayar ma banki. Ya tashi ya sauka, wani hali yake, an fita daga dukkan shubuha. Amma ka karɓi naira miliyan 10, lokacin da miliyan 10 take daidai da gram 100 na gold, ka dawo da miliyan 10 lokacin da miliyan 10 take daidai da gram 50. Da wace ƙwaƙwalwa kake lissafi? Sallu ala nabi al-karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.